So, ga mu nan mun dai baku labari akan yadda za ki yi wa mijinki. To, maza, yanzu na dawo kanku. Maza, shawara zan baku, ba wai in ka ga mace kawai matanka tana kwance kawai ka zo kawai daga zuwa kawai ka zo ka hau kanta ko kuma ka buɗe mata cinya kawai ka ware ka fara abin nan ba. Namiji, kai in ka dawo ka zo ka samu macenka, yanda za ka yi, kai yanda za ka yi ka gamsar da matanka, ba wai in ka zo kawai kai in ka hau ka yi abun nan ka samu ka zubar da shi, ka ce shi kenan, ita kuma bata gamsu ba, bata kawo ba, kai ka kawo. Namiji, yanda za ka wa mace, in ka zo kuka kwanta da matanka, za ka jawo ta zuwa jikinka, ka mannu da jikinta. In ka mannu da jikinta, za ka shafa mata, kana shafa mata kanta a hankali, kana shafa mata kunnenta, ka sa baki a kunnenta, ka hura mata kunnen nan. Ba wai an ce hura kunne ka kama kana wani ka sake, ka zage iska, kana sake mata iska a kunne ba, a'a. Hura wanda za ka yi a hankali, a hankali, ka sa harshenka kana ɗan lallatsa, kana ɗan lallatsa mata kunne, ka gangaro a hankali, a hankali, ka zo ka kama nononta, ka sa bakinka ka sha. Kaga mace in kana tun ba ta so, in ta ga ka kai mata inda take so, sai ka ga gaba ɗaya ta sake, ta sake, ta sake jikinta gaba ɗaya. Kana sha mata nononta, kana sha mata nonuwa, kana gangarowa a hankali, a hankali. Ka ɗauki yatsanka ka sa mata a ciki, kana ɗan taɓa mata wannan wani ɗan ƙwayan wani abu a ciki, kana ɗan taɓa mata a hankali, a hankali, kana ɗan shafa. Sai ka ga wani ruwa ya fara zuwa a hankali, a hankali. Kamin ka hankara gaba ɗaya sai ka ga hannunka gaba ɗaya ya jiƙe da ruwa. Nan ne za ka tabbatar, eh, lallai mace ta fara gamsuwa. Amma ba wai in ka dawo kawai ka zo ka shiga kawai ga, a'a, ba haka za ka yi ba. Ka bi ta a hankali, ka shafa ta, ka lele ta, ka juya ta wannan. Sai ku ɗauko har minti 15 kuna wasanni kawai, ka sha nan, ka sha can, ka sha nan, ka sha can, kamin nan ka zo ka abin nan. Sannan za ka iya sa baki in matanka ba kazamiya ba ce. Za ka iya sa bakinka ka sha mata, ka sa baki, ka sha, ka sha. In kana shan nan wani daɗi take ji, za ta ce, "Ina ma, ina ma, ina ma a ce duniyan nan kai kaɗai ne." Kaga mu mata muna da wasu abubuwa da in kaga mace tana yawan fitina ko kuma tana yawan zuwa waje, to kai namiji ne baka gamsar da ita. Ka zauna ka bi ta a hankali, ka bi saƙo-saƙo, lungu-lungu, ka ɗan tattaɓa nan, ka taɓa can, ka taɓa can, gaba ɗaya sai ka ga mace ta jiƙe gaba ɗaya. In ta jiƙe gaba ɗaya, in ka zo kawai kamin in ka zura mata wannan abun, sai ka ji tana, "Eh, eh, baban wane, baban wace." Tana jin daɗi har tsakiyan ƙwaƙwalwanta. Haka za ka yi, amma wai kawai kana zuwa kawai ka fara kama mace ka yi kaza, ka yi wannan, ka yi wannan, a'a. Ka bi ta a hankali, a hankali, a hankali, ka zo, in ka zo ka shiga, ta san eh ka shige ta. Kaga in ka gama da zarar in ka kawo, kana kawo ita ma za ta kawo. Ku zo ku kawo tare, sai ka ga jikinta a sassake, ta kwanta jikinta a sake. Amma in zarar in ka zo ka kawo, kai baka ka kawo, ita bata kawo ba, za a samu matsala. Kai bi yanda za ka yi ku kawo tare, sai ka ga abu ya zo daidai. Amma in ka riga ta kawo, ita bata gamsu ba, nan ne ake samun matsala. Wasu mata suna fita waje su je su nemi mazaje a waje. Maza, dan Allah ku yi ƙoƙari, ku bi matanku a hankali, ku tsaya, ku nutsu, ku gamsar da su, saboda su daina fitan waje su je su nemi wayanda za su gamsar da su.